Ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz ya ayyana cewa dakarun mamaya na IOF masu mamayar yankunan Gaza za su ci gaba da zafafa hare-hare a yankin na Falastinawa har sai ƙungiyar Hamas an tirsasa ta ta amince akan raɗin kanta na kawo ƙarshen yaƙin baki ɗayansa. Katz ya ayyana wannan sabon farmaki a matsayin wani al'amari da za a ɗauka mai matuƙar tsauri domin tabbatar da cewa an buɗe wa mayaƙan ƙungiyar Hamas ƙofofin jahannama akan wajibi ne su fito su yi saranda ko kuma a lalata ƙungiyar gaba ɗaya ko kuma a kawo ƙarshen su. Inda ya ayyana kawo ƙarshen ƙungiyar da kawo ƙarshen rayuwar mayaƙan baki ɗaya tare da kuɓutar da fursunonin da suke cikin yankunan na Gaza. Isra'ila ta ba da umarnin fitar da waɗansu al'umma daga cikin wani gini mai hawa da yawa a yankin Gaza kafin ƙaddamar da wasu jerin hare-hare da ta ayyana cewa za su biyo baya. Zuwa yanzu dai ana sa ran ƙasar ta Isra'ila za ta ƙara faɗaɗa hare-haren nata a cikin wasu yankunan birane da ke cikin birnin na Gaza. A cikin wani jawabi wanda ya wallafa a shafinsa na X, Israel Katz ya ayyana cewa an kammala ƙwanƙwasa ƙofar jahannama a yankunan Gaza, zuwa yanzu buɗe ƙofar ne kaɗai ya rage, da zarar kuma an buɗe ƙofa za a ci gaba da lugudan kai hare-hare akan mayaƙan na Gaza a cikin zirin Gaza har sai an tabbatar da cewa an lalata ƙungiyar baki ɗayanta tare da ƙwace makaman da ke hannun mayaƙan na Hamas tare da kuɓutar da waɗanda ke ɗaure a hannunsu na daga fursunoni a raye. Mayakan na IOF na mamaya na ƙasar Isra'ila sun ayyana cewa wannan farmaki da za su fara yanzu shine zai zama ƙaddamar da farmaki na ƙarshe wanda zai kawo ƙarshen gurguncewa ƙungiyar ta Hamas baki ɗaya tare da kakkaɓe dukkanin sansanonin ƙungiyar da suka rage a cikin yankunan biranen da ke cikin zirin Gaza. Kakakin na IOF, Brigadier General OOP Defrin, ya ayyana cewa a halin yanzu mayaƙan na IOF suna riƙe da kashi 40 cikin 100 na zirin na Gaza, inda yake ayyana cewa ci gaba da farmakin zai ba dakarun ƙwarin gwiwa ƙwace ragowar yankin da ya saura a hannun ƙungiyar ta Hamas, yayin da ya ayyana gazawa ko kuma ba da tsaiko na jinkirtawa zai iya ƙara wa mayaƙan na Hamas wani ƙara ƙarfin gwiwa ci gaba da kai hare-hare akan dakarun sojin na ƙasar ta Isra'ila. A cikin wani jawabi da ya fitar, ministan kuɗin ƙasar Isra'ila wato Smotrich ya ayyana cewa ba za su sassauta wa makiya ba, wato ma'ana ba za su sassauta wa al'ummar Gaza ko kuma ƙungiyar mayaƙan Hamas ba, ta inda ya ayyana cewa za su yi amfani da duk wani ƙarfi don ganin cewa sun gama da ƙungiyar da al'ummar da ke yankin matuƙar har ba za su miƙa wuya gurin sakin ɗaurin da suke hannunsu tare da kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya ba. Ya ayyana kiran nasa a gaban 'yan jarida, abin da ya ƙara jawo tarzoma kasancewar ministan na ƙasar Isra'ila mai matuƙar tsaurin ra'ayi tare da furta kalamai na ƙiyayya tare da abin da yake jawo tarin suka tare da martani daga ƙasashen duniya. Sai dai har kawo wannan lokacin ana jiran martani daga al'ummar ƙasar Isra'ila biyo bayan fallasa bidiyon da ƙungiyar Hamas ta saki wanda yake nuna wasu daga cikin fursunonin na ƙasar Isra'ila na ayyana kiraye-kirayen cewa a dakatar da hare-haren da ake, kasancewar suna gurin da ake gabatar da wannan yaƙi, yayin da aka ayyana cewa za su iya rasa rayukansu matuƙar ba a koma teburin sulhu an sulhunta yadda za a kuɓutar da su ba. Zuwa yanzu dai hankali ya karkata akan mahukuntan ƙasar Isra'ila domin sanin shawara ta ƙarshe da za su yanke akan yaƙin da ake fafatawa a yankunan zirin na Gaza.